Wata kotu a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya ta ɗaure fitaccen malamin nan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Wata kotun majistare a Bauchi ta ba da umarnin tsare fitaccen malamin addinin Musuluncin nan na jihar, wato Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, a gidan yari. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ne ta gurfanar da malamin mai janyo kace na ce a gaban kotu a ranar Litinin bayan ta gayyaci shi game da wani ƙorafi da aka shigar a gabanta. Matakin na zuwa ne sama da wata ɗaya bayan da hukumar shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi ta ɗage wani zaman tattaunawa da ta shirya da Sheikh Abdulaziz Idris ɗin, wanda aka yi zargin ya furta wasu miyagun kalamai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamin da masu goyon bayansa sun musanta zargin da ake musu, suna bayyana cewa kalaman na Dr. Abdulaziz Idris ba munanan lafazi ba ne ga fiyayyen halitta. Lamarin ya janyo muhawara mai zafi da kace na ce har tsakanin malaman addinin Musulunci da ke arewacin Najeriya, inda wasu suka fara kiraye-kirayen da hukunta malamin. Lauyan malamin, Barista Umar Hassan, ya tabbatar da cewa an tsare Dr. Abdulaziz Idris ne bayan sun nemi a bayar da belinsa. Kuma kotu ta sanya ranar Talata a matsayin ranar da za ta yanke hukunci akan wannan buƙata tasu. Lauyan malamin ya ce ƙungiyar Fityanul Islam ta shigar da ƙorafi a gaban 'yan sanda, abin da ya sa suka gayyace shi zuwa ofishin nasu. Ya ce ƙungiyar ta zargi Sheikh Abdulaziz Idris ne da munan lafazi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma suka buƙaci da a ɗauki mataki a kansa. Lauyan ya nanata wa BBC cewa malamin ya sha musanta wannan zargin da ake yi masa. A cewar sun makon jiya ne ya kamata malamin ya amsa wannan gayyata, amma sai aikawa da 'yan sanda cewa yana wani uzuri, ba zai samu damar zuwa a wannan lokacin ba. Shi ko Sheikh Ya'u Idris, na'ibin Malam Idris, ya shaida BBC cewa tun ƙarfe 10 na safe suka isa ofishin 'yan sanda domin amsa gayyatar. Daga nan kuma sai aka karanta Dr. Abdulaziz Idris ƙorafin da aka shigar game da shi, inda malamin ya musanta abin da ake zarginsa da shi kamar da Sheikh Ya'u Idris ya bayyana. A cewar sun bayyana malam cewa ya zagi Annabi, inda ya bayyana musu cewa ba zagi ba ne. Daga nan kuma sai 'yan sanda suka ce za a tafi kotu kai tsaye, sai aka gama shirye-shiryen zuwa kotu sannan aka ɗauke mu a motar su zuwa kotu. Na'ibin Malam Abdulaziz ya ce da aka je kotu an tuhumi malamin ne da laifin tada tarzoma, kamar da shi ma lauyan nashi ya tabbatar. A cewar mai shigar da ƙara na 'yan sanda ne ya gabatar da tuhumar a gaban kotu, inda kuma aka ba malamin damar yin magana. Shi kuma ya tashi musanta zargin da ake yi masa. Barista Umar ya ce bayan an karanto wa malam wannan tuhuma, ko ta tambaye shi ko yana dalilin da zai sa a hana ɗaure shi, sai malamin ya ce eh, yana dalilin da zai hana a hukunta shi. Wannan magana da aka faɗa cewa ya tada hankalin al'umma ba gaskiya ba ne, ya faɗa hakan ne a gaban alƙali, in ji Barista Umar Hassan.